Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Top TV, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. To idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji abokin Aliyu, wato Sanusi, tare da ƙanin Aliyu Abakar sun kai shi asibiti saboda tarar da Ali da suka yi a ɗaki ya ƙadandame, alamun ba shi da lafiya. Bayan sun kai shi asibiti ne likita ya yi mamakin kasancewar sun faɗa masa Aliyu ba shi da hawan jini, amma kuma a gwajin da aka yi masa hawan jini ne ya kama sa. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Inna, kamar baki farin ciki da labarin da na kawo miki saɓanin baffa. Sumaya ta kalle shi tana magana da, ba zan ɓoye maka ba mai sango. Tabbas ban ji daɗin komai game da auren nan na yanzu ba, illa damuwa, domin na so a ce ka yi kome da matarka ta farko. Alkhairin mahaifinta ya kasa gujewa daga cikin raina, ban taɓa ganin Hanan ba, amma ina matuƙar ƙaunarta cikin raina. Ina son kasancewa ku tare har abada. Na so a ce da ita ka gina rayuwarka, me yasa ka yi gaggawa? Ka jira ta huce kuma yadda auren ku mai sango. Bai san me yasa suke da zuciya iri ɗaya da mahaifiyarsa ba. Ya kula duk abin da yake ƙauna yakan kasancewa ita ma son shi take. Ganin yadda ta shiga damuwa daga bai kamata ya ɓoye mata komai ba. Inna, Hanan ba ta sona, akai wanda take so, sannan har zuwa yanzu bata sako daga dogon fashin da ta ɗauka ba. Fa'iza ita ce matar da ta kamace ni, domin tana sona fiye da yadda ba kya tsammani. Ki yi haƙuri, ki saka wa auren albarka. Kin ji mahaifiyata? Da sauri ta ce, a'a, ni fa ban ce ban saka wa auren naka albarka ba mai sango. Sai dai a raina, Allah ya sani, na fi son Hanan, wannan shine gaskiyar magana. Da wannan magana ta mahaifiyarsa ya tafi har gida, sai ya dinga ji kamar ya tsaya tsakiyar titi ya yi ta kuka. Me yasa Hanan ba ta ƙaunarsa ita da mahaifiyarta? Da ya san yadda mahaifiyarsa da shi suke ƙaunarta, da ba su wofintar da soyayyar shi ba haka. Haka ya daure ya koma gida. Bayan dawowar Sanusi daga Legas, ya ji abin da ya faru ya yi ta tsokanarsa. Shi dai Ali ya yi kurum kawai yana jinsa. Kamar yadda mahaifin Fa'iza ya faɗa, haka aka sanya. Tun da aka sanya ranar, iyayenta ke shirye-shirye. A ɓangaren Aliyu shi ma yana ta nashi shirin. Kamar yadda Alhaji Musa ya faɗa masa, an ba shi aron kuɗi har miliyan 1. Sannan an rubuta za a dinga cire 20,000 a albashinsa duk wata, wanda hakan ke nuna za a jima kafin a gama cirewa. Ya ji daɗin kuɗin, sai kuma alhajin ya bashi cek na wata miliyan 1, wai gudunmawarsa ta auren. Lokacin da ya bashi, kasa magana yayi don jin daɗi, sai kawai ya kama hawaye. Alhaji Musa ya murmushi kawai, kusan zai ce kayan auren Fa'iza kawai zai haɗa, domin yana da komai gidansa da babu wani abu da zai yi masa bayan fenti. Abin da ya bashi mamaki shine saura sati 2 bikin ya ga manyan motoci a ƙofar gidan, wai sun zo kwasar kaya. Ranar Asabar ne da babu aiki suka sanar da shi Alhaji Musa ne ya ce su zo su kwashe kayan Hanan. Ali ya ba su dama su jide komai na kayan Hanan. Da farko ran Ali ya ɓaci matuƙa, domin a tunaninsa Menene na gaggawar ɗibar kayan Hanan? Amma kafin dare ya yi, zuciyarsa ta yi sanyi sai ya gano dalilin ɗebe kayan, wato don ya gyara gidan ne, abin da bai taɓa kawowa cikin ransa ba ko da wasa. Hajiya Bilkisu ta fi Aliyu ɓacin rai sai sanda aka fara shigowa da kayan gidan. Cikin damuwa ta fara tambayar kayan menene aka sanar da ita daga inda aka ɗebo, da yake akwai wani yaron Alhaji Musa cikin masu ɗibar kayan, ta tunga faɗa kamar za ta ci babu. Domin ita ta so sai sanda suka shirya sannan za su je ɗibar kayan da kansu. Ta kasa haƙuri ta nufi ɗakin mai gidan nata kai tsaye. Hanan kuwa wani iri ta dinga ji. Wai kayan aurenta ne wannan aka ɗebo, yanzu fa sunanta bazawara. Sai ta jiranta ya ɓaci. Da ta tuna hakan ta koma ɗakinta cikin ɓacin rai. A ɓangaren Hajiya Bilkisu da ta shiga wajen mai gidan nata ta soma faɗar, "Haba Alhaji, me yasa kake yin abu babu shawara ne? Ya kamata ka ji ra'ayina kafin a ɗebo waɗannan kayan." Ya kalle ta cikin murmushi bawan Allah, ya ce da ita, "Ashe kina buƙatar a girmama ki akan lamarin Hanan? Ni kika kasa girmama ni a kanta? Ke kaya ne kawai aka ɗebo, baki sani ba. Ni Hanan ɗin gaba ɗaya kika ɗauke daga gidan mijinta tsawon kwanaki ban sani ba, amma yanzu kike ganin na cutar da ke ko?" Nan fa ta yi kwafa. "Au, ka ce ramawa kai kenan." Ya gyaɗa kai da cewa, "Ko ɗaya, ba ramawa ne ba, kawai dai na sanya a kwaso kayan ne domin a baiwa mai gida filinsa, wataƙila zai yi amfani da gidansa." Hajiya Bilkisu ta ƙuli jin an ambaci sunan gidan da na Aliyu, ta juya ta fice daga ɗakin ranta a ɓace don idan ta biye masa komai zai iya faruwa. Aliyu kuwa a ɓangaren sa yayi hidima daidai ƙarfinsa, bai tsawwala ba, bai kuma ƙasƙanta ba. Wasu daga cikin 'yan uwan Alhaji Musa suka kai kayan lefe. Iyayen Fa'iza sun amshe su hannu bibbiyu cikin mutuntawa da girmamawa. Suka rabu cikin farin ciki. Tunda suka tau hanya suke ta maganar suna zagin Hajiya Bilkisu domin kowa ya san ita ce ta kace auren ɗiyarta da kanta. Wasu kuma suna ganin laifin Alhaji Musa ne domin suna cewa shi ne ba ta damar da ta mallake shi. Koma dai menene, an kai laifin Aliyu da Fa'iza, aure ya tabbata. Allah ya haɗa kowa da rabansa. Wannan kalma ita ce ta farko da ta fara dukan zuciyar Hanan. Ta yi mata lahani tun bayan rabuwarta da Aliyu. Abin ya zo musu bagatatan ita da mahaifiyarta, domin ba su taɓa tsammanin haka ba sai da ya faru. Anti Batula ce ta iso gidan a fusace ɗauke da hotunan auren Aliyu da Fa'iza cikin wayarta. Hajiya Bilkisu da Hanan suna zaune a falo suna hirar Mansur, wanda kusan kullum yanzu yana gidan. Wata shakuwa mai ƙarfi ta ƙara shiga tsakaninsu. Ta shigo tana huci, suka kalle ta cikin mamaki. Hajiya Bilki ta fara magana da, "Batula, lafiya, me ya faru?" "Anti Bilkisu, ashe yaron nan yayi aure? Amma baki gaya min ba?" Cikin mamaki Hajiya Bilkisu ta tambaye ta. "Wani yaro kuma? Ban san magana da ke faɗa ba gaskiya, a'a." Da sauri Batula ta buɗe hotunan cikin wayarta ta nuna wa Hajiya Bilkisu. Hanan ta leƙa da gaggawa, leƙawar da ta zame mata masifa da tashin hankali, domin kallo ɗaya ta gane Ali ne da wata. Hotuna kuma irin na aure, sai ta ji wani abu ya daki zuciyarta mai ƙarfi, ta koma ta zauna da gaggawa. Hajiya Bilkisu kawai zagi ta ɗura gami da faɗin, "Au, dama abin da suka shirya kenan, shi yasa suka yi mana wulakanci, yayo mata wurgi da kaya, shi kenan, to Allah ya haɗa kowa da rabansa." Hanan ta kalli mahaifiyarta da sauri domin ba ta yi tsammanin abin da kaɗai za ta iya faɗa ba kenan. Batula kuwa ƙara fusata ta yi tana magana da, "Haba Anti Bilki, ko ba ga sunan mahaifin yarinyar da zai aura ba ne? Yar gidan Alhaji Kamil ce fa, mahaifinta fa ya fi Hanan kuɗi da komai. Kin ga ya nuna kenan, ya ƙara gaba kenan yaron nan. Sannan kuma kin san yar banzan yarinyar nan Fa'iza, baba ta kwazin ɗin kishiya ta ce, ta san sirrinmu." Hajiya Bilkisu ta ƙuta cikin takaici. "A banza, wai talaka ya girma sarki, duk tsiyarsa dai, ko ɗiyar shugaban ƙasa ya auro, ba a sauya wa tuwo suna. Ni takaici na ɗaya ne.
Da ya riga Hanan yin aure. Wallahi da na san abin da suke kulla kenan, da tuni an baiwa Mansur dama ya turo magabatansa.
Yanzu ma ai ba sanya za a yi ba, ki gaya masa domin ya kamata mu mayar da martani da zafi kuma da wuri.
Batula ta ba ta amsa. Hanan ta miƙe saɓalo-saɓalo ta yi hanyar ɗakinta. Batula ta bi ta da kallo cikin takaici.
A, kada yarinyar nan kishi take.
Cikin ɓacin rai Hajiya Bilkisu ta ba ta amsa da. Kishin me? Ai na gaba ya gaba na baya sai tsintar hula. Kawai na san bakin cikin riga ta aure da yayi ne kawai. Amma wallahi sai ya rena kansa. Hanan ta shiga ɗaki ta faɗa gado sai ta fashi da kuka. Takaicinta ɗaya ne abin da ya faru tsakaninta da Aliyu. Shin idan Mansur ya fahimci hakan mai zai faru? Wannan shine abin da take ƙoƙarin fakewa da shi. Amma a can ƙasar ranta tana jin wani irin kishi da takaici kuma duk akan matar da zai aura ne. Har ta ji za ta iya yin komai a kansa yanzu na ƙuntata da za ta gan shi. Bata san inda kanta yake ba har sai da wayarta ta fara ruri, har ta ƙaraci rurinta ta katse ba ta ɗauka ba. Mansur ke ƙoƙarin kiranta ya kasa samunta. Hakan ya tayar da hankalinsa matuƙa. Duk da abokar yana son Hanan matuƙa, jininsu ya haɗu ƙwarai da gaske. Amma yana jin Fa'iza da banci a rayuwar yayansa, domin ya kula auren da yayansa zai yi yanzu shine irin auren nan da yake son kuma ake son sa. Hausawa suka ce biki budiri bureɗe. Lokacin auren Hanan da Aliyu, mahaifinta ya yi ƙoƙarin ƙawata gidan da kaya masu kyau, sai dai wanda iyayen Fa'iza suka zuba a yanzu ya fito da gidan. Kasancewar duka iyayen nata kowa na son bikin kuma dukkansu suna da hali, don haka kowa ya iyakacin ƙarfinsa, haka ya mayar da gidan kamar wani ƙaramin minista. Duk da a ɓangaren su Fa'iza sun so yin bikin kecere ne, amma Aliyu ya ɗan dojewa hakan. Lokacin da ta fara lissafa masa fatukan da za a yi, ya ce ba zai iya zuwa ba, da ƙyar ya iya ƙoƙarin zuwa ɗaya. Wannan ya ɓata ran Fa'iza, tana ganin yaƙi zuwa ne saboda matarsa, domin ta kula kamar tsoron matarsa yake yi, amma dai ko a jikinta, domin masu jere sun tabbatar mata da gidan nata ne ita ɗaya, ɗaya ɓangaren a kulle yake. Hakan ya faranta ranta, ta tabbatar ba za ta zauna da kishiya ba, domin gab da bikin ta yi ƙoƙarin ta rasa da maganar gurin zama. Amsar da ya bata a taƙaice ta so saranta, sai dai ta dake kawai. Ce mata yayi,
Me ya dame ki da maganar matata? Idan lokacin jere yayi, za ki tarar da gurin da za a zuba kayanki kawai.
Wannan amsar ta mata ciwo matuƙa, sai dai tun da lallaɓa shi take yi, ya sa ta bar maganar. A gurin jere, Abubakar ya kasance mai hidima matuƙa domin yana son auren. Duk da wannan karan ba wani gayya aka yi ba, baffansa ne kawai ya zo da yayansa da kuma matansa biyu, sai kuma yayansa da ke garin da kuma matansu. Amarya ta tare a gidan mijinta cikin danginta da ke ƙoƙarin fasa gidan dan kyau. Kowa yana cikin farin ciki da taya murna yanda gidan ya kasance. A wannan lokacin Sajiya Bilkisu da ɗiyarta suna ta saƙawa da kwancewa domin sun gama magana da Mansur akan turo magabatansa a karo na biyu, duk da suna shakkar yadda za su tunkari Alhaji Musa da maganar, duk da suna fatan huce haushi ga abin da Ali ya musu, don ba su so a ce ya riga Hanan aure ba. Daga ƙarshe sun yanke shawarar tunkarar shi su duka. Yana zaune a falo kamar yadda ya saba, ransa fes yake domin yana jin daɗin yadda ɗaurin auren Aliyu ya kasance a safiyar yau. Ya tabbatar Aliyu ya auri ɗiyar dangi. Suka shigo falon da sallama, ya ɗaga kai gami da kallonsa sannan ya amsa. Suka samu guri suka zauna suna kallonsa. Hajiya Bilkisu ce ta fara magana.
Alhaji, Hanan ke son magana da kai.
Alhaji Musa ya kalli Hanan cikin mamaki.
Hanan, har sai an miki jagora don zaki magana da ni?
Cikin gaggawa Hanan ta ce, "A'a daɗi, na ce momi ta sanar da kai." Ta ce a'a, daman ta yi shiru ta kasa ƙarasa maganar.
Ina jinki, dama me?
Alhaji Musa ya tsare ta da ido, ta ƙara kallon mahaifiyarta, sannan ta kalli mahaifinta. Mansur ne ya ce wai a gaya maka zai turo iyayensa cikin satin nan, wai yana son ka ba su lokaci. Ta ƙarasa magana cikin tashin hankali da damuwa, domin bata san yadda zai ɗauki maganar ba, ta san mahaifinta ya ƙi jinin Mansur. Sai dai ga mamakinsu, sai suka ga ya gyaɗa kai gami da faɗin.
Ya yi kyau, ki gaya musu jibi ina gida ƙarfe 8 na dare, za su iya zuwa.
Hanan ta kalli mahaifiyarta wacce ita ma ta kalle ta cikin mamaki, domin ba su taɓa tsammanin abin zai zo da sauƙi haka ba. Sai ga Hajiya Bilkisu ta saki jiki tana hira da mijinta. A fili ya saki fuskarsa yana amsawa, amma a cikin zuciyarsa suya yake, domin idan akwai abin da bai san ɗiyarsa ta aura shine Mansur, tunda sun dage zai bar su domin bai san rabon da ke tsakaninsu ba. Hanan ta koma ɗakinta cike da murna da zumuɗi ta kira wayar Mansur ta sanar da shi abin da mahaifinta ya faɗa. Shi kansa Mansur ya yi mamaki matuƙa domin bai zaci komai zai zo da sauƙi haka ba. Ko da ya dawo gurin Hanan bai taɓa bari sun haɗu da mahaifin Hanan ɗin ba. Duk sanda za su yi zancen su sukan tafi can tsohon ɗakin Aliyu. Don haka har suka kammala ya tafi Alhaji Musa bai sani ba. Mansur ya dinga kwarara mata ihu da shirme kala-kala. Tun tana biye masa har ta ji abin da ya wuce hankalinta, ta kashe wayar tana dariya. Ba a san maci tuwo ba har sai miya ta ƙare. Wannan haka yake. Ali ya shigo gidan shi ɗaya cikin shigar alfarma, ya taho da kayan siyan baki kamar yadda al'ada ta tanada. Tabbas a yau ya zamto cikin farin ciki na daban ko babu komai. Dangin Fa'iza da baffansa sun fitar da shi kunya, har ya ji ba shi da sauran damuwa. Don haka, da wannan farin ciki ya tarar da ita, tana zaune a tsakiyar gado cikin tsananin kwalliya da bai taɓa ganinta da ita ba. Komai na Fa'iza ya yi kyau, ɗakin sai fitar da wani irin ƙamshi yake. Ta sunkuyar da kanta ƙasa cikin gyalanta da ya rufe mata fuska. Ya ƙarasa gurinta yana murmushi, ya zauna a gefen gadon, ya yi doguwar ajiyar zuciya, sannan ya ɗaga mayafin da ta rufe fuskarta, ta ɗaga kai ta kalle shi, sai suka fashe da dariya. Cikin shagwaɓa ta fara yi masa magana. To, haka ake siyan bakin?
Eh mana, to yaya kike tsammanin ana yi da?
Ya ba ta amsa cikin murmushi, irin kallon da yake mata ya sanya ta ƙara dukar da kanta ƙasa. Tana ƙaunar Aliyu, ji take ta gama sa'ar miji a duniyan nan. Nan fa ta ƙara sunkuyar da kanta ƙasa. Bata ankara ba, ta ji Aliyu na mata magana ƙasa-ƙasa. Ta yi lamo, ta ji shi yana faɗar.
Na gode Fa'iza, na gode.
Kalaman da ya ambata kenan cikin kunnenta. Wani daɗi ya ci karanta, bata san godiyar me yake mata ba, amma dai koma menene ta ji daɗin haka. Ya ƙare mata magana.
Ki tashi mi sallar godiya ga Allah.
Ba musu ta miƙe tsam ta nufi ban ɗaki ya bi ta da kallo. Daren ya zamto na biyu a rayuwar Aliyu. Fa'iza ta nuna masa yadda da amincewa, sannan ta nuna masa matuƙar ƙaunarta. Sai dai wani abu ya yi ta yawo ƙasar ran Aliyu mai ciwo. Me ke faruwa ga Fa'iza? Ita ce tambayar da ya dinga wa kansa har gari ya waye. Hanan ta tsinci kanta a daren cikin tashin hankali da damuwa. Gaba ɗaya ta kasa bacci, tana ji kamar ta mutu don baƙin ciki. A fili take faɗin Aliyu ya cuce ta, ya gama da rayuwarta. Da safe Fa'iza ta waye gari babu Aliyu, ta jima shiru kwance akan gado cikin jin daɗi da farin ciki. Ali ya cika mata burinta, ya kammala cikar farin cikinta. Sai ta ji dama ita ɗaya ce matarsa babu Hanan. Ta dinga jin kishin Hanan yana cika mata rai, yanzu haka za su dinga raba mijinsu tare. Wannan shi ne kawai abin da zai dame ta cikin aurenta. Da ƙyar ta iya tashi daga gadon, ta yi wanka ta yi sallah, ta makara yin sallar asuba.
Don haka a lokacin ta yi, sannan ta zauna a gaban madubi ta fara yin kwalliya. Ali ya shiga ɗakin yana sanye da doguwar riga da hula a kansa. Ta madubi suka haɗa ido. Fa'iza ta yi murmushi, sai dai ganin yanayin fuskar Aliyu ya faɗar mata da gaba, ta waiga da sauri ta kalle shi cikin damuwa daidai lokacin da yake ƙoƙarin zama a gefen gadon. Mijina, me ya faru? Yana kake cike da damuwa? Ali ya kalle ta cikin idanta har ta jiranta ya motsa, gabanta ya faɗi, sannan ya watsa mata tambayar.
Fa'iza, da gaske kina ƙaunata?
Mamakin tambayar ya cika ta, ta mayar masa da amsan tambayar. Me yasa kai min wannan tambayar, Aliyu?
Ba tambaya nake miki ba, amsa nake so ki bani. Ki tabbatar kuma abin da zai fito daga bakinki gaskiya ne. Wannan shine zai nuna min irin zaman da za mu yi. Sannan daga yau duk abin da ya ɗarsu a zuciyata game da ke shine zai zauna cikin raina har abada. Kada ki ci shakkar gaya min gaskiya duk ɗacin ta, Fa'iza, dan Allah.
Sai hankalinta ya tashi gaba ɗaya, ta kasa magana. Tabbas wani abu mummuna na shirin faruwa gare ta. Ali ya ci gaba da yi mata magana.
Tabbas ban taɓa bin mata ba, hasali ma ban san wace ce mace ba, sai akan Hanan. Don haka, karki cuce da karki yaudare ni. Ki faɗa min abin da ya taɓa faruwa da ke a rayuwarki ta baya. Dan na fahimci ke ɗin ba budurwa ba ce ba. Fa'iza, ki gaya min gaskiya, wa kike so, domin ni ba kya sona.
Maganar ta zo mata a bazata, sai ta ji tashin hankali. Bata san Ali zai gano hakan ba. Ta yi duk wani abu da zai sanya hakan bai faru ba. An ba ta magunguna kala-kala wanda ake ta gaya mata za ta koma cikakkiyar budurwa, amma ashe hakan bai yiwu ba. Kunya da nauyi ya cika ta, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Hawaye ya fara wanke fuskarta. Ba ta taɓa jin kunya irin haka ba. Nan fa ya tsare ta da idanuwa, yana kallanta, sannan ya ci gaba da magana.
Ke nake saurara Fa'iza, ki gaya mini, kar kuma ki mini ƙarya don girman Allah.
Cikin shashshekar kuka Fa'iza ta fara magana.
Wallahi ban taɓa san wani irin san da nake maka ba, Aliyu. Sai dai na taɓa aikata kuskure a rayuwata ta baya kafin na haɗu da kai. Lokacin da na yi rayuwar jami'a, mun ɗauki soyayya da kusantar juna ba komai ba ga samarinmu, musamman wanda muka jima da shi, Mubarak. Mukan fita fati irin wanda samari da 'yan mata ke yi. Duk da mun yi wa juna alkawarin aure, hakan ya ba mu daman aikata abin da muke so mu yi. Iyayena da dangina duk sun san shi, har maganar manya ta shiga tsakaninmu ta aure. Wata rana na kama Mubarak da ƙawata suna cin amanata, wanda hakan ya tayar min da hankali matuƙa, domin na aminta da Farida, amma ta ci amanata. Tun daga nan na watsar da soyayyarsa. Ban ƙara saka kaina cikin ta ba har zuwa sanda na haɗu da kai. Bayan haɗuwata da kai na gano ashe soyayyar da na yi wa Mubarak shirme na yi. Na fara nadama gami da da na sani. Amma wannan ce rana mafi muni a rayuwata. Don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Kuskure ne kuma na tabbata wannan ƙaddara ta ce. Domin da ba ƙaddara ta bace ba, da na tabbata rayuwar da zan ta kasancewa a ciki kenan. Don Allah ka yi haƙuri, ka yafe mani. Domin babu wanda zai iya kaucewa ƙaddararsa. Muddin Allah ya rubuta ƙaddarar nan, to sai ta samu bawa. Don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yafe mani. Don Allah, Aliyu.
Sai ta faɗi bisa gwiwarta ta ƙara fashewa da kuka ta ci gaba da magana.
Don Allah Aliyu, kada ka ci za ka rabu da ni saboda wannan abin. Wallahi tun da na rabu da Mubarak ban ƙara kusantar wani ba. Ka yafe mini, ina matuƙar ƙaunar ka, ka yafe mini don Allah.
To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na wanda Hausa Top TV ke kawo mu. Ga masu tambaya, sharhi ko comment sai su tuntuɓe mu ta shafinmu wato Hausa Top TV.
Ko ta dandalinmu na Facebook wato Hausa Top TV. A madadin wanda ya sanya ido shirin ya zo gare ku, Mubarak Yakubu Baita. Ni naku Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bi salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.